A ɗazu a shirin da ya gabata an gabatar muku da labari maras daɗi, abin da ya faru a jihar Jigawa, inda wata tankar mai ta faɗi a garin Majiya, kuma hakan ya bayar ga mutuwar sama da mutum 100, kamar da muka labarta muku, muka karanto muku cikakken bayani game da yadda abin ya faru, duk da yake akwai wasu bayanai da suka ɓoyu. Yanzu kuma muna tafe da wasu sababbin bayanan a hirar da matashiya suka yi da wato 'yan sandan jihar domin jin ta bakin su, inda 'yan sandan suka ba da labari filla-filla na yadda wato wannan tsautsayi ya faru a wato wannan ƙauye. Abin takaici, a cikin bayanan akwai abin da yake ishara da tsananin kwaɗayi na mutanen da abin ya ritsa da su, kamar da tun a wancan shirin muka ishara da cewa akwai wani nau'i na son duniya da ƙarancin girmama dokar Allah da ta ƙasa da kuma rashin kiyaye haƙƙin wani da kwaɗayin dole sai ka ci wato ko haƙƙin wani, ko kuma yunƙurin tara duniya ko kuma samun duniya ko maganin yunwa ta kowace. To a yanzu ma kamar da za ku ji a cikin bidiyon da za mu saka muku wanda muka ɗauko daga matashiya, a su waɗannan mutane taurin kai suka yi. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari su hana su zuwa gurin, amma suka yi gangami, mana irin abin nan dai da kuka sani mutane suna yi kamar lokacin zanga-zanga. Mun ga yadda suka yi ta musayar wato wuta su da 'yan sanda, 'yan sanda suna hana su, suna sai sun je. Da aka saka rinjaye ta kai ga sun fasa shaguna. To su ma waɗannan irin wannan taurin kan suka yi, an gargaɗe su, an hana su, ƙarshe suka yi yawan da bayan da 'yan sanda za su yi da su, sai da suka ƙarasa wajen da wannan tanka take suka fara ɗibar ganima. A wancan shirin mun ambaci yanda wasu suka riƙa ɗiban man suna bin gonaki da su ko gidajensu, suna shiga da su cikin gidaje, man ya rara ya bi hanya. Ba shakka wannan zai taimaka idan wuta ta tashi hakan ya kai ga gidajensu. To a cikin bayanin za mu ji yanda kuma abin ya ƙara da akasin haka, a wani abin ɗoriya akan haka shine yanda man ya riƙa sararawa, yana silalawa, yana bin ramuka da magudanan ruwa, yana shiga cikin unguwanni. Ba shakka wannan zai taimaka wajen ƙonewar garin, zai taimaka wajen yawaitar wuta a cikin garin, ba dan ma Ubangiji Subhanahu wataala ya taƙaita abin ba. Gabanin saka muku hirar, na ci karo da wani bidiyo da ba za mu saka shi a nan ba, yana da tada hankali sama da kowane bidiyo da na gani a abin da ya shafi wannan hatsari. Bidiyon da nuna gawawwaki na su waɗannan mutane, kaga mutum ya bushe, an ƙone mutum ƙurmus kamar ka ce an gasa wani ƙwaro haka. Ga su nan irin da yadda ka san in abu ya ƙone yake baƙi ƙirin ko ina, kaga mutum ya ƙandare. Idan kana so ga yanayin yadda gawawwakin mutanen suka nuna, kana iya tunawa da lokacin da 'yan ta'adda suka tada bam a ofishin 'yan sanda na Abuja, hakan ya sa hedikwata ta 'yan sanda na Abuja. Wannan harin bam bai kyau ba, yadda aka gawawwakin 'yan sanda kamar gawayi, to su ma haka suka koma baƙi ƙirin kamar icen da aka ƙone shi ya zama gawayi. Haka waɗannan mutane aka ga gawawwakinsu, kuma yanayin yadda gurin yake kamar guri ne da ya raɓi gona, kuma dama inda ta faɗi motar kusan guri ne makusancin haka. Hakan yana nuni da gaskiyar abin da aka faɗi cewa waɗannan mutane da yawa waɗanda abin ya ritsa da su sun zo kwasar haƙƙin da ba nasu ba ne, kuma yunwa da tsadar rayuwa da aka jefa ƙasa sun taka rawar gani, sun taimaka wajen lalacewar tunanin mutane su riƙa aikata irin wannan abu. Gabanin wannan bidiyo kuma ma dai bari mu ga yadda aka gabatar da jana'izar su. Mana gabanin mu ji wancan labari daga bakin 'yan sanda wanda suka labarta yadda abin ya faru. A duk da ke a jawabin sa ban ji ambaci abin da na ga BBC sashen Hausa sun faɗa ba, na cewa ita wannan tanka ta faɗi ne yayin da take ƙoƙarin kaucewa wata motar tumatir da suka zo wato za su gifta juna. Wannan shi ma yana daga cikin sababban haɗura da ake yawan tsoratarwa wani lokacin, da a kaucewa wani abin gwanda a afka masa don gudun tsautsayi babba irin wannan. Allah ya kyauta. Bari mu saurari mu kalli yadda aka gabatar da wato kamar kabari na jama'a guda, irin gwalolo aka yi musu, aka babbane waɗannan bayan Allah. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya ji kansu ya gafarta musu.
Yamba. Sannu da Yawwa, sannu. Ran ɗan wuce. Ya haƙuri.
To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, tuni dai waɗannan mutane aka yi musu jana'iza, aka binne su kamar da kuke gani, daidai da yadda addinin Musulunci ya tanada. Kuma rahotanni sun nuna cewa mai girma gwamnan jihar Jigawa shine ya halarci Yi wa waɗannan bayan Allah sallah. Shine musulmanci, ma'ana ya jagoranci yin sallah ta gawa ga su waɗannan mamata kamar da wasu rahotanni suke nunawa. Allah Ubangiji ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kuma kiyaye faruwa hakan, ya sa kuma hakan ya zama darasi ga waɗanda idan tanka ta faɗi za su je ɗibar ganima, ya ƙara zama darasi ga su kansu direbobi a kiyaye ganganci, a kiyaye yawan shiga overtaking. Haka idan an zo cikin gari a rage gudu, a riƙa kula sosai da sosai. Haka ita ma hukuma ta riƙa ɗaukar matakai akan waɗanda suke zuwa cikin gari suna mahaukacin gudu. Kaga an zo gari tsakiyar jama'a ana mugun gudu da tanka ta mai ko wata ƙatuwar tirela. Kwanaki Allah a cikin ana tafiya da ita a cikin adaidaita sahu, 'yan makaranta ne, mai tirela ya zo wucewa a guje, ƙaton hon irin mai razana wannan yarinyar ta firgita ta faɗo daga cikin napep ɗin, mota ta taka ta ta mutu har lahira. Kaga wannan alhaki a kansu. Zunuban da manyan direbobi na tireloli suke ɗauka ba kaɗan ba ne, suna janyo asarar rayuka da dama. Da haka dole ne hukuma ta riƙa hukunta su, ta ɗauki matakai akan tsananta musu doka akan yin guje-guje na rashin kan gado a cikin gari, da yin hon na rashin bin ƙa'ida a cikin gari, da fitowa ma a lokacin da za su ke haɗa mutane gosulo akan hanya. A iyakance musu dare lokacin da za su wuce, musamman ma lokacin da ƙafafuwa suka ɗauke. A wannan lokaci kamata a ce galibi lokacin da waɗannan motoci za su fito su wuce ya zamanto cewa a ce bayan 12 na dare ne. Wannan zai rage yawan samuwar haɗura irin waɗannan. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu ji ta bakin 'yan sandan jihar Jigawa game da yadda wannan abu ya faru filla filla.
Sunan nawa DSP Lawan Shiisu Adam, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
To madalla. Akwai labari da muka samu na hatsari da ya faru har ake zargi mutane da dama sun rasa rayuwarsu. Shin kun samu labarin haka, kuma me ya faru?
To haka ne, a jiya Talata kenan da misalin ƙarfe 11:30 na dare muka sami labarin cewa akwai mota ta taso ta tanka ta mai daga Kano za ta je ƙaramar hukumar da ke Yobe, jihar Yobe. A lokacin da motar ta zo garin da ake cewa Majiya, kusa da wata makaranta university, private university, Khadija University Majiya, cikin ƙaramar hukumar Taura, sai direban ya kamar losing control. To haka da sa wannan tankar ta tankin da ke cikin motar sai ya faɗi. To da ya faɗi sai fetur ɗin ya fara fita. Ya ringa shiga cikin kwatoci haka da suke gefe, yana shiga cikin unguwanni. Mutanen da suka fuskanci wani abu da suka ringa fitowa da niyyar su samu ganima, ko in ce su niyyar su ɗibi, me ake cewa, su ɗibi kamar an samu banza bari a zo a ɗibi. To duk da irin warning ko in ce jan kunne da kariya da jami'an tsaro suka ringa bayarwa a wajen kada yana faɗi, wasu daga ciki sun tafi, wasu kuma dai suka dage har suka zo da yawa, inda kuma suka dage sai insisting sai sun ɗibi wannan mai. Yana cikin wannan turka-turkan ne sai wuta ta tashi. To bacin wuta ta tashi kuma a nan take mutane da yawa suka ƙone, inda wasu kuma suka fantsama cikin dajika ma. To bacin an ƙoƙari an kashe wutar da jami'an tsaro gabaki ɗaya da mutanen gari, aka ga gawawwaki, aka tattara gawawwaki, aka samu gawawwaki na mutane 94 a nan take, sai kuma guda 50 wanda suka samu muggan raunuka, kuma su aka ɗebe su aka kai su asibiti gabaki ɗaya, da su wanda suka rasun da kuma wanda suka jikkata, inda aka tabbatar da rasuwarsu su waɗancan. Su kuma 50 ɗin aka kwantar da su a asibiti na nan babban asibiti da ke garin Ringim da Haɗeja. Kuma a halin yanzu su waɗanda suka rasun ana nan za a musu sutura, abin da ake cewa mass burial, wanda akwai area commander na Ringim da DPO na garin Gujungu da kuma ɓangaren gwamnati, gwamna na jihar Jigawa da sauran al'umma za su albarkaci wannan jana'iza da za a yi.
To, daga binciken da kuka yi, shin kun gano dalilin da ya sa wato direban ya rasa ko ya kasa sarrafa motar tasa har ta kai ga ta faɗi?
To a gaskiya dai a yanzu direba dai yana hannunmu, Kuma tunda ga irin abu da ya faru, ana ƙoƙarin a ga an kautar da shi wani abu da ya faru kafin kuma a zo fara bincike ga musabbabin abin da ya faru.
Na'am.
Amma gaskiya dai hakikanin abin da ya faru, shi direba motarsa ta faɗi. Da ta faɗi kuma bai take kowa ba. Kuma bacin ta faɗin, motar bata kama da wuta ba. Har sai da mutane suka zo suka fara ɗiban wannan mai, kuma ana hana su suna ɗiba, sannan aka samu wannan matsala, wuta ta kama. Amma dai shi direba motar ta faɗi, sannan ta faɗin kuma bai take kowa ba, ba kan kowa ta faɗi ba, ba kan dukiyar kowa ta faɗi ba, kuma har ta faɗin mai yana fita bata kama da wuta ba, sai da mutane suka zo suka fara ɗiba sannan ta kama da wuta.
To wutar da ta kama ta shafi waɗansu gidaje ne ko unguwanni a garin?
A'a, ba ta shafa ba gaskiya, tunda a kan titi ne, mutanen wajen ta shafa, su da suke kewaye da tankar suna ɗiban man.
So a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.